Littafin da annabi ya yi tafsiri a cikinsa, wanda shine annabi na hudi ana rubuta. Kamar yadda aka rubuta Qur'ani, an ce yana faɗa ana yi masa wahayi ne, akwai masu rubuta masa wahayin in ya faɗa. To yanzu ma tafsirin inda ya fassara masu, to yana fassara ai ana rubuta, to a kawo mana littafin da aka rubuta ma annabin shi aka ce wannan shine tafsirin annabi, wanda wani a cikin tafsiran nan ba a saba masa ba. Duk wanda ya saba mai kaga ai ya kafirce ma annabin kenan, ya ki annabi.
Haka ne, tambayar ka tana da muhimmanci kuma duniya ta ji, na san suna can za su nemo maka amsa.
Yauwa, sai tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Shi ma a wannan kujere malam ka ja wani hadisi a Sahihul Bukhari wanda aka kawo shi a babu yawma naqulu li jahannama halim tal'at wa taqulu hal min mazid.
Eh, haka.
Cewa da abin da ya faru da ya faru kamar yadda suka rubuta cewa da wuta da aljanna suna magana, wannan na ce an yi ma alkawari zan cika, Allah ya ce wa ya yi ma wuta da aljanna alkawari zai cika su, wanda shi alkawarin cika wuta akwai shi a cikin Qur'ani, amma alkawarin cika aljanna to ni dai ilimi na bai kai ba, ban san gurin ba.
Eh, babu shi ne, shi hana ka san shi.
Yawa, to shi alkawarin sai suka tabbatar da cewa ita wuta, ita aljanna ta cika, amma a cikin hadisin, amma ita wuta suka ce fala tamtali'u, ba za ta cika ba har sai Allah ya sa kafarsa.
Haka suka ce.
To tambayar tawa anan shine, shin a wani matsayi ne Allah zai sa kafarsa a wuta?
Eh, ya kamata a tambaye.
A mazaunin shi wanda ya ce zai cika wuta, la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in, ya kasa cikawa sai da ya sa kafarsa domin cika wannan alƙawarin, ko kuwa dai wani laifi ne dai wanda na koko haka dai, shi dai a wani matsayi ne shi Allah zai sa kafarsa a wuta?
Shi ma suna jin tambaya ka za su ji ta. Ai kazamin hadisi ne da bai da daɗin karanta, amma za a saurare su. Farko kalmar kawai ma har Qur'ani ya kare kaga babu wannan magana. San su yadullahi Sauransu, amma dai zancen kafa wannan labarin babu shi ma cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
To amma yanzu na san sun ji ka, za su baka amsa. Saboda haka duk wani mai kare suna da ya ji wannan to ya kira waya ya ba malam amsa, ga mai shi nan yayi tambaya.
Yawwa, sai kuma shawara guda ɗaya gurin kamala.
Na'am.
Ka ga maganan nan da suke cewa a yi mutum in za a yi tafiya in yunwa ta kama mutane a yanka guda. Malam, kai suke hari.
Allah sun gaban da ne ko?
Saboda yau, saboda akwai wani rikirkitaccen tsoho da aka yi mai tambaya aka yi mai, aka ce malam Hayahu yana nan yana tafiya yana ta faɗa wa mutane cewa Nabiyul Ummi ɗin nan da aka faɗa kaskanci ne ga annabi.
Eh, cewa bai iya rubutu da karatu ba.
Sai ya ce yawa ewa, sai ya ce ai masu suka ba malami bane ba, mutum ya share haɓashi kamar ɗan daudu ko kuma kamar ba Yahuda ya share haɓashi.
Eh, na ji.
Ba komi, kaga kenan yawa. To daga nan, to kaga daga nan kuma sai aka faɗo wannan magana ta cewa to in ba mutum bai da gemi a yanka shi.
Eh, ni a suke hari ko? To ni
Kai suke hari.
Tambayar da zan ma ɗaya, duk da ban ganka ba, kai kuma ka gani, kana da geme kai?